Nishaɗantar da ku shine burinmu.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, sanin mu sake saduwa a daidai wannan lokacin. Hoton Adam A. Zango ya yamutsa zuwa kwanakin nan. A cikin satin nan ne aka samu hoton jarumi Adam A. Zango da matarsa Safiya Chalawa a wani yanayi wanda matar tasa take sumbatarsa. Safiya Chalawa ita ce sabuwar amaryar jarumi Adam A. Zango, sannan ta hannun damarsa. Wannan hoto dai da ake ta yadawa ya fito ne daga shafin Twitter na Khadija Ibrahim, inda ta wallafa shi sannan ta ce, "Kamar Adam A. Zango nake gani." Sai dai wannan ba shine karo na farko da aka samu irin wannan hotuna na jarumi Adam A. Zango ba. Akwai wani bidiyo shi ma a kwanakin baya wanda sabuwar amaryar tasu ta wallafa, wanda mintuna kalilan da sakin shi ta yi sauri ta cire shi daga shafin nata. Za ku iya kallon bidiyon a ƙarshen wannan bidiyon namu. Idan za ku lura, a kwanakin baya Adam A. Zango ya batan da mu, wanda ya kai akalla wata 2 ba a ji ɗuriyar shi ba. Sai dai ya bayyana wa abokin shi cewa abin da yasa aka ji shi shiru shine baya son cece kucen da jama'a suke yi a kansa, musamman kafofin sada labarai. To bayan wannan furici nasa sai ga fitar wannan hoto nasa a shekaran jiya. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su akan wannan hoto da suka gani. Isa ya ce, "Wallahi gaba gaba akwai jahilan ma'aurata da za su fara postin kwanciya auren su, 'yan Kannywood celebrities." Abdullahi Bankoli ya yi wa ita hoto ta sake hoton martani, "Ina ruwanki? Allah ya ce ka rufa wa ɗan uwanka asiri, sai shi ma ya rufa maka naka. Amma kina bayyana na wani, amma idan aka bayyana naki ya zaki ji dan Allah?" Dibenzi ya ce, "To ai kama kika ce, me kuma na sawa anan? Wai san abin da kike aikatawa a ɓoye? Ki ji da abin da ya dame ki, ki daina yaɗa wani a shafin duniya, ki yi ƙoƙari ki dinga rufa kowa asiri, domin idan kika rufe wa wani, Allah zai rufe miki." Yaya Tukur Gara ya ce, "Rayuwa manya, ya kamata mutane su gane cewa rayuwa madubi ce, kuma kowa Allah ya bashi nasa a hannunsa, sai dai kashi wasu suna juya madubin nasu domin ƙoƙarin gano fuskar wani ko wata. A ƙarshe sai su yi biyu babu, su ba su yi amfani da madubin wajen gyara fuskarsu ba." Nafisat Muhammad ta ce, "Me riba ki dan kin yaɗa wannan hoton, lada kika samu ko zunubi?" Sadiq Beta Boy ya ce, "Ta yi abin da yake gabanta ya fi mata wannan shirman, in dai wa'annan mutanen ne, ko a titi aka ce suna zina ba abun mamaki ba ne." Hajara Abubakar ta ce, "Allah ya kyauta, rayuwa ta zama ina jiran laifinka, idan ma ba a samu ba so ake a kirkiro a ɗora maka. Please sister, ki gyara wannan yaɗa fitina a doron ƙasa." Mun gode da sauraron wannan bidiyo, kamar yadda muka yi muku alƙawari ga bidiyon da muka ce za mu samu ku daga ƙarshe. Kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku game da wannan hoton a sashenmu na comment. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka like ɗin wannan bidiyon. Mun gode.
Nishaɗantar da ku shine burinmu.